السيد الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أما بعد، أيها الإخوة، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، فإن تقوى الله هي الزاد وهي النجاة يوم المعاد. أيها الإخوة، إن الأسر هي أساس المجتمع، وإذا صلحت الأسرة صلح المجتمع كله. ولذلك جعل الله عز وجل الزواج ميثاقا غليظا وأقامه على المودة والرحمة. قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتذكرون. ومن أعظم أسباب سعادة الحياة الزوجية أن يحتسب الزوجان الأجر عند الله في حسن المعاشرة. قال تعالى: وعاشروهن بالمعروف. وقال المصطفى كما في الصحيح عن ابن أبي وقاص رضي الله عنه: وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما جعلت في في امرأتك. ومن حسن العشرة أيها الإخوة حفظ الأسرار وستر العيوب، وترك كثرة اللوم والجدال، فإن الكلمة الطيبة تصلح القلوب وعكسها تفرق البيوت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. أيها الإخوة، لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس مع أهله، يلاطف زوجاته ويعينهن في أعمال البيت ويظهر لهن المحبة والوفاء. وسأله ابن العاص رضي الله عنه عمن أحب الناس إليه فقال: عائشة. ومن حقوق الزوجية أيها الإخوة أن يؤدي كل طرف ما عليه من واجبات، فالزوج ينفق على أهله بالمعروف، والزوجة تحفظ بيتها وتعين زوجتها على طاعة الله عز وجل، ويتعاون الجميع على تربية الأبناء. قال تعالى: لينفق ذو سعة من سعته، وقال: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. فاتقوا الله في بيوتكم واجعلوها عامرة بذكر الله وتلاوة القرآن. اللهم أصلح أحوال المسلمين واجعل بيوتهم عامرة بالإيمان والمودة والرحمة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم.
Ya ku ‘yan uwa musulmi, ina muku da ni kaina wasiyya da mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala cikin lamuran mu baki ɗai. Mu san cewa tabbas iyali su ne ginshiƙin al'umma baki ɗai. Idan iyali suka gyaru, to tabbas al'umma ga baki ɗai za ta gyaru. Shi yasa addinin Musulunci ya ƙarfafi wannan jami'a ta aure, ya kuma assasa wannan jami'a akan turba na tsoron Allah, tausayi, so da ƙauna da kuma jin ƙai, domin su ne jigo wajen inganta zamantakewa tsakanin ma'aurata. Addinin Musulunci ya umarci ma'aurata da su yi adalci tsakaninsu, domin shi zai dawamar da ƙauna da ke tsakani da kuma zamantakewarsu, da sa'annan zai ƙara kusantar da su zuwa ga Mahalicci subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Alƙur'ani cikin littafinsa, ko Allah subhanahu wa ta'ala cikin littafinsa, ya yi umarni da haka. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam a hadithi yana cewa, hakika mafi alkhairin ku su ne waɗanda suka fi kyautatawa ga iyalansu, wani ne mafi alkhairin ku ga iyalina. Ya ku ‘yan uwa musulmi, aure da ke cike da sa'ada, da ke cike da nasara, shine aure da aka gina shi gun mutunta juna, kiyaye haƙƙoƙi na juna, tsare ƙima da sirrika na juna. Shine aure da aka gina shi kan ɓoye aibobi na juna da kuma yafewa juna, da mutum ya zanta ko da yaushe yana yabawa abokiyar zamansa a duk lokacin da ta aikata ayyuka na alkhairi, da zaɓar lafuzza masu kyawu gun sahaha ko gyara kusakwaran juna, da kuma nisantar jidali, jayayya, baƙaƙe maganganu, musamman idan aka kauce ko aka yi abin da ya saɓa wa daidai. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadithinsa, tabbas mummuni baya ƙyamar mumina. Idan ya ga wata khasla ko wata ɗabi'a tare da ita wanda ya ƙyamata, to tabbas sai ya tunani akwai ɗabi'u masu yawa wadda kyawawa ne take aikata su a cikin zamantakewa na aurensu. To idan ya zanta ko da yaushe yana yin intizari game da kyawun ɗabi'unta, to wannan zai taimaka sosai gun dawamar da zamantakewarsu. Sa'annan ya zama na haƙƙi na wajibi mu nisanci yawan fashi da yawan zartar da hukunci a yayin da muke cike da fashi. Wannan yana haifar da matsaloli da dama cikin auratayya. Shi yasa Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wannan bawan Allah ya zo ya nemi shawararsa, Annabi ya ce da shi, "La taghdab, kada ka yi fushi." Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shi ne mafi kyawun abokin koyi wajen kyautata mu'amala da iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna wa iyalansa ƙauna, yana sauraron su, ya karɓi shawararsu, yana taimaka musu, yana agaza musu, yana la'akari da ɓangaren rauni da ke tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana ƙauna da soyayya da yake wa iyalansa. Kamar lokacin da aka tambaye shi game da wacce ya fi so cikin iyalansa, Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha.
Iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance ƙudwa ko abin koyi wajen ɗa'a, haƙuri da iya zamantakewan aure. Sun assasa ko sun gina soyayyarsu akan haƙuri, tausaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma jin ƙai. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mafi girma daga cikin haƙoƙi da Allah ya ɗora mana da kuma hanya na dawamar da zamantakewar mu na auratayya shine ciyarwa da ɗaukar nauyi. Addinin Musulunci ya azawa miji ya ɗauki nauyin iyalansa, abin da ya shafi ci, abin da ya shafi sha da kuma tufatarwa, kamar yadda Ubangiji Allah azza wa jalla ya ɗaura mata kula da wasu haƙoƙi na abin da ya shafi tsare mutuncin kanta, tsare mutuncin gidanta, kula da mijinta, kula da dukiyar mijinta. Sa'an nan Ubangiji Allah su biyu ɗin za su ya ɗaura musu nauyin su haɗu domin ci da iyalinsu gaba. Saboda haka ya ku ‘yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala game da iyalanku, ku sasanta saɓani ke tsakaninku, ku ba wa ‘ya'yanku tarbiyya ta addinin Musulunci, ku rene su akan aqida, akan imani da kyawawan ɗabi'u, ku mai da gidanku gida ne da ake yawaita karatu Alƙur'ani, gida na addinin Musulunci, gida da ake yawaita ambatan Allah, domin yawaita ambatan Allah a gida yana samar da natsuwa a wannan gida, yana samar da albarka, yana kusantar da mala'iku, rahamar Allah, sa'annan kuma shaiɗan suna nisantar duk wani muhalli da ake yawan ambatan Allah, kuma hakan nan yana taimakawa gaya gun samun natsuwa, fahimtar juna da kuma zaman lafiya tsakanin iyali. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sahaha zamantakewar mu da iyalanmu. Ya Ubangiji Allah, ka haɗa zukatan ma'auratanmu. Ya Ubangiji Allah, ka ƙarfafa alaƙa, ƙauna da soyayya tsakanin ma'aurata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya cika gidajenmu da rahama, natsuwa da fahimtar juna. Amin thumma amin. Brothers in Islam, I urge you, just as I urge myself, to fear Allah subhanahu wa ta'ala as He ought to be feared, and remains conscious of Him azza wa jal in private and in public. For the taqwa or consciousness of Allah azza wa jal is the best provision. It is a means via which a Muslim attains salvation in the hereafter. Today is 31st of July 2026, equivalent to Islamic calendar, 16th of Safar 1448. And this our khutbah number 194, which focuses on the key to a happy married life. Brothers in Islam, our family is a foundation of every marriage. It's a foundation of every successful society. If a family is righteous, then the whole society becomes righteous. That's why the institution of nikah or marriage is given utmost consideration in Islam. And it is established upon mercy, tolerance, and love. These are the essential tools for its success. And treating one's spouse with adl or fairness is one of the greatest means of preserving a marriage, and it is also one of the means of drawing closer to Allah subhanahu wa ta'ala. It is also a fulfillment of Allah's injunction, وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ.
The Noble Messenger sallallahu alaihi wasallam, as reported in a hadith, is the best of you, the best of the Muslims. He said that khayrukum, the best of you, are the best to their family, and I'm the best of you to my family. Brothers in Islam, a successful marriage requires that each couple or spouse should protect the other's secret, should conceal their fault. One of the requirements of successful marriage is for the couples to conceal their faults and forgive others' zallat or mistakes, and to appreciate their kindness, and to also speak kindly and soft words, especially in terms of misunderstanding, and to avoid excessive blame and argument. Brothers in Islam, a kind word builds home, while a hurtful one destroys it. The Noble Messenger sallallahu alaihi wasallam in a hadith said, a Muslim or a mu'min does not hate or dislike a Muslimah. He said that if he dislikes one of her traits or quality, there are plenty qualities in her that are appealing. Perfection is for Allah alone. That's why the success of spouse, a successful spouse, brothers in Islam, is the one who focuses on the good or good qualities of the other partner. He overlooked his or her shortfalls or shortcomings. Brothers in Islam, you have to beware of anger, for it is a cause of many family problems. The Noble Messenger sallallahu alaihi wasallam in one of the hadith have repeatedly advised a Muslim who sought his counsel and advice. He said to him, La taghdab, don't become angry. Brothers in Islam, the Noble Messenger sallallahu alaihi wasallam was the finest example in his treatment of his ahl, of his family. He showed affection to his wives. Rasul sallallahu alaihi wasallam listened to his wives. He helped them with house chores, and he openly expressed his affection or love for his wives. Rasul sallallahu alaihi wasallam was once asked of the most beloved of people to him, and he replied that it was Aisha. The wives of the Noble Messenger sallallahu alaihi wasallam, Ummahatul Mu'minin, the mothers of the faithful, were exemplary in their loyalty, in their sabr or patience, and in excellent companionship. Their marriages was founded or were built upon love, tolerance, and rahmah, as ordained by Allah subhanahu wa ta'ala in several passages of the glorious Quran. And one of the greatest rights in marriage, brothers in Islam, is financial maintenance, is financial obligations. The husband is saddled with the responsibility of providing for his wife or wives according to his taqa or means. Is to take care of his wife, provide her with shelter, and taking care of her medication or health as well. Likewise, the wife is instructed to safeguard her home. She is asked in a hadith of the noble Messenger sallallahu alaihi wasallam to take good care of her husband. She is asked to protect his property. And the two of them are to work in order to build their home on the foundation of righteousness and prosperity. Brothers in Islam, so fear Allah subhanahu wa ta'ala regarding your homes. Reconcile your problems or differences. Raise your kids upon taqwa or iman. And make sure that they have the best of qualities or characters. Try as much as you could to Islamize your home. Let your home, fill your home with Quran as well as adhkar or remembrance of Allah. You know that homes in which Allah is remembered, such home is blessed with happiness, peace, tranquility, barakah or blessing. That house is filled with Allah's rahmah. That house is protected from satanic influences. A house that is filled with remembrance of Allah, that house is a house in which unity, understanding, and harmony among the family prevails. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to rectify our marriages. I ask Him subhanahu wa ta'ala to unite the hearts of the spouses. May Allah subhanahu wa ta'ala strengthen their bond, and may He subhanahu wa ta'ala fill their home with love, mercy, and tranquility. Ameen. ثم آمين. أيها الإخوة، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم معاشر الإخوة، فقال جل جلاله في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وأكرم وبارك على محمد وعلى آل محمد، وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.